Akwai abin da nake so in gaya miki kwanakin watannin baya da suka wuce. Na gagara, amma yanzu kan zan gaya miki.
Ina jinki.
Ina ɗauke da juna biyu.
Surayya.
Ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Ina zan je? Me zan yi?
Ta yaya aka yi hakan ta faru?
Ban sani ba. Mutanen da nake mu'amala da su, amma ban san wane ne takamamme ba. Allah ne kawai ya sani. Lokaci ya fara ƙurewa. Har wani wanda yake kula da mu jiya ya gani da daddare yana wani mun kallo wani iri. Yana tambaya na anya kuwa. To kin gani na fara jin tsoro. Don gaskiya ban san ya zan yi ba.
To ke kuma me kika ce mishi?
Ban ce mishi komai ba. Ni yanzu abun ne ma na gaji da abun. Na gaji da wannan aikin, ba na son aikin kuma.
Ba komai. In Allah ya yarda, Allah zai nuna mana mafita. In Allah ya yarda. Kar ki damu.
Surayya, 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 Surayya. Kin ki bato na iyayenki, shaiɗan ya zama dokinki. Barike kika san yaranki. Surayya, Surayya ki dawo Surayya, Surayya ki gane Surayya. Barike ke ba kike doki, yanzu kwa ya zama illarki. Gashi da kanki kina tsaki. Kai. Surayya, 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 Surayya ki gane ba riba, bariki ke baki dace ba. Kin taso a gaban Abba, ummin ke duka ba gaba. Kin bar su yau baki kyauta ba. To. Surayya, Surayya a baya ke yau duba, gidan mata ke ce babba. Yanzu irin ki ba a saba, domin kin zama tamkar gamba ce. Surayya, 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 Surayya. Kin ki batu na mahaifanki, gashi a yanzu kin yi ciki. Abin da kika yi ya dame ki, kuka ya zama abincinki, abincinki. Ta yi nadama, Surayya ta yi nadama, Surayya ta yi nadama.
Tuba gurin Allah, shi zai yafe jallallah. Ta yi nadama, Surayya ta yi nadama, Surayya ta yi nadama.
Anti, ki taimake mamana. Anti, ki taimake mamana.
Ku tabbata kun kula min da patient ɗin nan. Eh, Surayya.
Assalamu alaikum, da Allah sister, ina neman Dr. Fatima ne.
Lafiya?
Da Allah wata patient nake nema, Surayya.
Ok, ke ne Dr. Madina?
Eh, ni ne da Allah. Ina take da Allah?
Ki kwantar da hankali, tana nan lafiya.
Da Allah, ya jikin nata yake?
Tana barci yanzu haka. Ki kwantar da hankalinki, ba wani abin damuwa ba ne. Kin gane, an dai samu matsala ne.
Matsala me?
Ki san cewa tana da ciki?
Eh, na sani, me ya samu cikin?
Ba abin da ya same shi, sai dai ina tunanin ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Cikin nan.
To ita ya take?
Lafiyar ta ƙalau.
Alhamdulillah. Da Allah zan iya ganin ta?
Za ki iya ganin. Amma yanzu tana bacci, ba na son abin da zai sa ta tashi ba tare da lokacin ta yayi ba.
Ok, na gode.
Kwantar da hankalinki, ba abin damuwa ba.
Na ji, na gode. Bismillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na roƙe ka. Allah kare mana wannan baiwa Allah taka da ita da abin da take ɗauke da shi, ya Allah na roƙe ka.
Shaiɗan ya zama dokinki, barike kika san yaranki. Surayya, Surayya ki dawo Surayya, Surayya ki gane Surayya. Barike ke ba kike doki, yanzu kwa ya zama illarki.
A gaskiya ni ina ta kiran ki malama. Ban san sunanki ba. Don Allah ko za ki gaya min sunanki?
Surayya kenan.
Me ya sanin sunana kuma zai amfane ki da shi?
Kin yi min abubuwa da dama kuma da mahimmanci da ya kamata in san sunanki da kuma tarihinki.
Haka ne, Surayya. Sunana Samira. Amma mutane da yawa sun fi sani na da Dr. Madina.
Gaskiya sunan na da daɗi.
Na gode.
Me yasa aka kira ki Madina? Saboda na san dai Madina sunan wata ƙasa ce.
Haka ne. Madina sunan wata ƙasa ce. Mahaifina mai son bincike akan harkan addini ne. So, wurin ƙarin zuwa binciken shi, sanadiyan haka ne aka haife ni a can, kuma ya sa mun sunan mahaifiyarsa, sai ake karawa ake kirana da Dr. Madina.
To, gaskiya na ji daɗin sunan.
Na gode. Sannan kuma, Surayya, idan kina da buƙatan wani abu, ko menene, in Allah ya yarda ki faɗi min, zan taimaka miki da shi.
Na gode. Allah ya sanya alheri kuma Allah ya bar zumunci. Ni dai kawai abu ɗaya nake son ki min. Ki taya ni yin addu'a. Saboda cikin nan da nake ɗauke da shi ya zama namiji. Saboda ba na son haifa ta mace da za ta girma ta biyo hanyar da aka same ta.
Surayya kenan, ni kuma gashi kullum addu'a nake miki, Allah ya sa ki haifi na mace. Saboda ta tafi dacewa da ki haifa a halin da kike ciki a yanzu. Za ta zama 'yar uwarki, abokiyarki, za ta zama komi naki a rayuwa a yanzu idan kika same ta.
Kina magana sai ka ce kin san ma abin da yake cikin cikina.
Saboda ina son ki ci gaba da jin daɗi ne a rayuwa, shi yasa nake miki fatan ki samu mace.
To, na gode, Allah ya saka alheri. Kuma a gaskiya ni yanzu na riga na yi nadama. Kuma in Allah ya yarda, duk abin da nake yi na bar su. Da izinin manzon Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma na ji daɗin faɗin haka da kika yi. Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a.
Amin. To yanzu me zan kira ki, Anti Madina ko kuma dai Doctor?
Ki ajiye wannan girman don bana so, kira ni da Madina na kawai.
To shikenan. Na gode.
Ba komai.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah kuma ya bar zumunci.
Amin, amin. Allah ya raya mana baby girl.
Aha, Nafisa. Zo nan, zo nan da Allah. Dama ke nake so sai. Ko baki ji kiran ba ne?
Gaskiya ban ji ba.
To shikenan, ba komai. Abin da nake so da ke, saboda jiya ina tare da Surayya, kamar na fara ganin alamu ciki gare ta.
Ciki kuma?
Kwarai kuwa, don na gan wasu yanayi yanayi sun fara canzawa a jikinta. Abin da nake so da ke, za ki binciko ta. Ki same ta yanzu ki bincike ta. Ina so in gane ko ma mene ke faruwa.
Wannan ba matsala ba ne.
Yawwa, amma fa sirri, kin san aikin nan.
Haba dan Allah.
Yawwa.
Sai ka ce yau na fara, shekara da shekaru fa ina cikin wannan aiki.
Shikenan.
Haba.
Saboda ba na son wani ya san ko ma me yake faruwa.
Wannan ba matsala ba ne.
Kin san dan ya faru ai ke ma zai shafe ki.
Kar ka damu.
Dama ina zaki je ne?
Zan je ganin Alhaji Bello.
Ba maganan gidan Alhaji bai taso ba. Yanzu dai ki je ki binciko man Surayya, ina so in gane menene ke damunta. Kina ji ko?
Ba matsala.
Mu gane menene, mu san inda za mu billo.
Ba komai, bari in je.
Shikenan, nagode.
Bari in je.
Ba komai.
Surayya, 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 Surayya.
Surayya, ki dangi batu na iyayenki, shaiɗan ya zama dokinki, bariki kika san yaranki.
Na ma ashe kina nan.
Ina nan.
Na ma gode wa Allah don same ki ke kaɗai a nan.
Ya na ga kina cikin wani farin ciki da annashuwa ne?
A'a, ai daman haka nake. Ko kin manta ne? Wannan kwalliyan kuma ina za ki? Eh? Ki faɗa min mana.
Kinga, dan Allah da Annabi kar ki zo ki dame ni. Aiki nake yi.
Ai ban dame ki ba. Kawai magana nake. Na san kuma aiki zaki. Aikin cikin gida ne ko kuma black market?
Ha, oh. Kin san abin da ya sai da black market dan aiki cikin gida gaskiya baya isa.
Dan Allah.
Ko dai ban yi kyau ba ne?
A kin yi kyau mana ha.
Okay ba.
Baby kenan.
Ni zan bar nan fa.
Baby. Ya na ga changes a tattare da ke kwana biyun nan?
Changes?
Kwarai kuwa.
Changes kamar ya?
Gaba ɗaya na ga canji a goshinki da kuma kirjinki. Me yake faruwa ne?
Canji a gabana da goshina?
Kwarai kuwa. Gaskiya baby, ki fito ki faɗa min ko ma menene. Kin san ai ni ƙawarki ce ko? Ki faɗa min me yake faruwa.
Gaskiya akwai matsala. A gaskiya there is problem.
Ko?
A very big problem. Amma ni ina ta kokonto tintini. Ina ta tunanin wane ne zan zauna in yi mishi wannan magana kuma in gaya mishi wannan abin da yake damuna.
Ko?
Amma a duk wajen da muke aiki, na ga ke kaɗai ne kawai kike kusa da ni. Na gode Allah yanzu kin tambaye ni maganar nan. A gaskiya wani ya hura min iska.
What? An hura miki iska? Baby, gaba ɗaya da wayewanki? Kamar kin waye? Da wayewanki? Ya za a yi ki bar haka ya faru don Allah da Annabi? Eh? Me yasa za ki bar hakan ya faru bayan kuma kin san ana ba mu magani?
Wallahi ina shan magani. Sai dai kawai ke kin san yanayin maganin bature. Sometimes it's real, sometimes it's fake. Za ka iya sha, something might happen. Amma a gaskiya ni kan ina shan magani. Kuma ni gaskiya yanzu kan ban san ma ya zan, ban san ma abin da zan yi.
Gaskiya. To ba matsala. Zan ga abin da za a iya yi. Kin ji? Kar ki damu. In Allah ya yarda akwai abin da za mu iya yi a kan haka.
Ni fa har yanzu ina jin tsoro. Kin san yanayin wajen nan. Duk tafiyan da za ka yi ana kallon ka. Duk abin da kake yi a nan ana kallon ka.
Kar ki damu don Allah. Ba ni na faɗa miki ma na ce ki kwantar da hankalinki, akwai abin da za mu iya yi. Kin ji? Kar ki damu. Na san abin da zan yi.
Yanzu in sa hope ɗina kanki kenan.
Kar ki samu matsala, kawai ki yi haƙuri ki zauna, ni na san me za a yi.
Hajiya za ta kashe ni ta ji wannan magana.
Yarinyar nan ma mene damuwanta? Ba ma mutum sako ya je na wani aiki a wani
Wai oga.
Ba Nafisa.
Ranka ya daɗe oga.
Ni me damuwanki ne? Mutum din baki sako ki je ki zauna kina wani aiki.
Kai haƙuri. Ka san abin wallahi sai da tawakkali. Ka San shegen wayo ne da ita sosai. Ka san ta yadda aka yi na gano abin?
To ke yanzu da kika fara yin wannan aiki.
Gaskiya na jinjina maka.
To ya me ne labarin?
Gaskiyar lamarin tana da shi. Abin da kake tsammani akwai shi. Ciki ne da ita.
Lallai, lallai.
Kai ka ga dabarar da na yi kafin na iya gano kanta? Ka san shegin wayo ne da ita? Da kyar! Wallahi ta bari na gano kan abin sanda na lallaba na lallaba na ce mata haɓa ƙawata zaki man haka ne kaza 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 kaza. Shikenan fa sai ta fito ta faɗa min gaskiyar abin da akwai.
Yanzu akwai ciki.
Gaskiya na jinjina maka da ka gano abin da wuri. Ko ni da nake bacci ai sanda ka faɗa nake iya ganewa.
Ai na ji daɗi. Aikin san mu yanayin wannan aikin. Ai ba yau muka fara ba, ai shekaru nawa muna wannan.
Ai kaga shi sa na ce dole sai ina jinjina maka.
Aiki tana kallo. Haba. To bari ki ji abin da za mu yi.
Wallahi. Eh, eh.
Ma san abin da za mu yi. Kin san abin da muka yi ma sai ra'ayi.
Ni ko na san abin da aka wasu kenan.
Shi kenan abin da za mu yi amma ba. Shugaban.
Ai ba yau aka fara ba, kai ma ka san ya za a yi ta in ringa magana kamar abin nan, ai ka san ba zai yi ba.
Bayan mun gama wannan, na sa abin da za mu yi. Akwai aikin da dama nake so mun yi da ita a ƙarshen wannan watan. Yanzu gabaki ɗaya kuɗin ma yanzu ina tunanin ya zai fito. Amma dai na sa abin da zan yi, zan kira shi Talle da Haruna, yawwa da Haruna.
Haruna.
Da muka yi masa yawa. To ai nata ma zai fi wannan.
Ai ni na san haba na san abin da za ka iya rinawa ai haba.
Ki damu. Wani lokaci kawai.
Ai ni ba ni shakkan ka ko kaɗan ne.
Rasa wannan kuɗin? Ai na rasa kuɗin ai ko ke ba ai ba shi kenan ba wani abin da.
Haba ai ba zai yi. Kaga account ɗina ma zero kenan. Idan ka rasa kuɗi ai ni account ɗina zero kuma kaga ai ba zan ji daɗin haka ba.
Ba komai. Ba komai.
To ka gani.
Kar ki damu.
Ni na san abin da za ka iya yi.
Za mu yi wannan abu kuma za ta fita. To ya za ki abin
Shi kenan. A'a yanzu nan na gama sha ai na ce ba ai abin da ya kadi ne kenan ai.
shi kenan ba komai za mu iya tafiya.
Abin da ya kadi ne ɗin kenan ai.
Za mu haɗu anjima.
To shi kenan.
Kenan ba komai.
Barin tafi zan je same ta kuma inda sauran bayani kawai da ƙara
Yawa ba komai. Za mu gama.
To shi kenan. Ka san da ban gurin Alhaji wannan.
Yau ai da ba komai za ki iya zuwa wurin shi yanzu tun da dai mun gama wannan ai shi kenan ba matsala.
To bari in je in samu Alhaji wannan.
In kin dawo sai mu abin nan ko?
To shi sai na dawo.
Shi kenan. Yawwa.
A.
Bayan nan abin da za ta yi man kenan. Wannan kuɗi da na ga na riga na gama samu. Lallai. Za mu ga waye da iko a wannan.
Surayya, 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 Surayya,